Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Irin yadda dai wani sabon takardama ya sake barkewa tsakanin gwamnatin Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Faransa, yayin da Nijar ɗin da ta bayyana kan cewa za ta karɓe duk wani iko na haƙar uranium da ke hannun ƙasar ta Faransa, wanda kuma kan yi gagarumin matuƙar ta da hankalin Amurka, ba ma iya Faransa ba, musamman ma dai a irin yadda ake ci gaba da yaƙi tsakanin Iran ɗin da Isra'ila a daidai lokacin da aka tsagaita wuta. Domin ita dai babban burin Amurka shine ta ga ƙasar ta Faransa ta ci gaba da haƙar makaman uranium a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sai kuma kwatsam aka ji gwamnatin Nijar ɗin ta fitar da wannan sanarwar akan cewa babu gudu babu ja da baya, sai ta ƙwace duk wani iko na haƙar ma'adanan uranium da ƙasar ta Faransa ke takamai da ci a cikin ƙasar ta Nijar ɗin. Haka kuma zalika dai masu sauraro, za dai ƙara jin irin yadda tarayyar Turai wato AU ta bayyana shirin dawowa da hudan cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma a gundanar rahoton, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha mai suna Gido 24 TV, a dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Bari dai mu fara kai tsaye da ƙasar ta Faransa, irin yadda ta nuna kwata-kwata bata ji daɗi irin abubuwan da ƙasar ta jamhuriyar Nijar ɗin ke ci gaba da shirya mata ba, musamman ma dai a yadda Nijar ɗin ta fito ƙarar ta bayyana kan cewa za ta ƙwace duk wani iko na haƙar uranium da ƙasar ta Faransa ke takama da shi a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda hakan kuma ya gagarumin ta da hankalin Donald Trump, inda Donald Trump ɗin da ya bayyana kan cewa kwata-kwata bai ji daɗin wannan al'amari ba. Jamhuriyar Nijar na shirin karɓe iko da makar uranium wadda kamfanin sarrafa makamashin nukiliya na ƙasar Faransa wato Orano ke aiki a ciki, a ci gaba da ƙoƙarin da take na yanke duk wata hulɗa da tsohuwar uwar gijiyar tata wato ƙasar ta Faransa. A dai jiya Juma'a ne kamfanin wadda Faransa ce ke da iko da kaso 80 na hannun jarinsa ya bayyana cewa gwamnatin sojin Nijar na shirin karɓe makar uranium ta Somair, inda ya barazana ɗaukar mataki na shari'a a kai. Wato dai duk da sun bayyana kan cewa za su ɗauki matakai na shari'a, amma kuma gani yake shari'a tasu ba za ta taɓa haifar da ɗa mai ido ba. Gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ɗin wadda ta karɓi mulki a shekara ta 2023 kuma ta yi alkawarin sake nazari akan batun haƙar ma'adanai a ƙasar, ta ce tana da aniyar karɓe iko da makar uranium na Some, inda take zargin kamfanin Orano da ɗaukar kaso mafi tsoka na uranium da ake samarwa a cikin a wajen. Orano ya shiga takun saƙa da gwamnatin sojin Nijar har gaban kotu sau da dama. Ko a watan da ya gabata kamfanin ya maka gwamnatin Nijar ɗin a kotu biyo bayan ɓacewar daraktansa da kuma sammamin da aka kai ofishinsa. Orano ya shafe tsawon shekaru 50 yana aiki a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Orano ya shafe tsawon shekaru 50 yana aiki a Nijar, ƙasa ta bakwai mai arzikin ƙarafan uranium a duniya. Wato dai an kiyasta akan cewa kaf faɗin ilahirin duniya jamhuriyar Nijar ita ce dai ƙasa ta bakwai da take da arzikin ƙarafan uranium a kaf duniya, kuma Faransa ita ce dai take da iko da kuma juya guraren. To a da ake ciki da yanzu dai gwamnatin Nijar din sun bayyana kan cewa babu gudu babu ja da baya, za su karɓi duk wata iko da ƙasar ta Faransa ke takama da shi a cikin ƙasar. Tun bayan da aka yi juyin mulki dai a Nijar din ake ci gaba da ƙara samun takun saka. Haka zalika dai ƙasar ta Nijar shine ke riƙe da hannayen jari mafi yawa a manyan wuraren haƙar zinari na uku a cikin ƙasar, inda a halin da ake ciki dai kwata-kwata Faransa dai ta nuna rashin jin daɗin ta, inda Emmanuel Macron ya ƙara shiga cikin wani mawuyacin hali duba da irin yadda yake dubawa kan cewa ga zaɓe na ƙara karatowa a can ƙasar tasa, inda yake neman tsayawa domin samun tazarce, amma kuma ga abubuwa da dama sai ci gaba da ƙara bullowa suke yi. Haka kuma zalika dai tarayyar Turai wato AU ta bayyana shirin dawo da hulɗa da ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Ƙungiyar tarayyar Turai ta bayyana aniyarta na kawo ƙarshen zaman doya da manja da kuma dawo da haɗin gwiwar da take yi da ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Ƙasar Sahel wadda dangantakarta ta taɓarɓare tun bayan juyin mulkin watan Yulin shekara ta 2023 da ya kai sojoji kan karagar mulki. A lokacin ƙungiyar ta AU ta yi Allah wadai da juyin mulkin da ya ɓarar da zababben shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum, wadda ke ci gaba da zama a gidan shugaban ƙasar tun daga lokacin, tare da dakatar da haɗin gwiwan harkokin kuɗi da kuma tsaro. A dai ranar Laraba ne jami'an hulɗa da jama'a na ƙungiyar AU A birnin Yamai, wato Olai Vionma, ya gana da Firayim Ministan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wato Ali Muhammad Lamine Zeine. Jami'in ƙungiyar Turai da babban murya yana mai bayyana cewa wannan taron wata dama ce ta nuna gaskiya da muhimmancin sauya shafin da kuma ci gaba da ƙulla kyakkyawar alaƙa tsakanin Tarayyar Turai da kuma Jamhuriyar Nijar. Yana faɗar hakan ne a wani jawabi da aka watsa a gidan talabijin na ƙasar ta Nijar ɗin. Ya da cewa an riga an tattauna batun sake kafa haɗin gwiwa da mahukuntan Nijar a ziyarar da Joy Cravinho, wakilin Tarayyar Turai a yankin Sahel, ya kai Nijar ɗin a watan Fabrairu. Ya ce muna da damammaki da yawa a nan gaba, a cewar Vionma. Tun bayan da sojoji suka hau kan karagar mulki, gwamnatin mulkin sojan Nijar ta sauya hulɗarta da akasarin ƙasashe, baya ga yanke hulɗa da Faransa da ta yi wa Nijar mulkin mallaka. Jami'in na ƙungiyar Tarayyar Turai ya bayyana cewa ƙasar ta Nijar na da 'yancin gudanar da hulɗa da duk ƙasar da take so a faɗin duniya, inda ya jaddada 'yancin kai, kuma neman ƙulla hulɗa da fuskar tsaro da ƙasashen Iran da Rasha na daga cikin ababen da a baya suka janyo fushi daga ƙungiyar ta Turai, wanda yanzu kam ya zama wajibi ta rufe ido a kai. Wato dai a baya ƙungiyar Tarayyar Turai ta nuna kwata-kwata ba ta ƙaunar ta gan Nijar ɗin ta ƙulla alaƙa da Iran da kuma ƙasar ta Rasha, musamman ma dai ƙasar ta Iran. To amma saboda Nijar ɗin ta tsaya tsayin daka kuma ta bayyana hakan cewa babu gudu babu ja da baya, tabbas sai ta kulla duk wata hulɗa tsakaninta da ƙasar ta Iran, musamman ma dai ƙasar ta Iran, domin ƙasar ta Iran ta fi tsolewa ƙasashen duniya ma ido, irin yadda sakamakon ƙasar ta Nijar tana fitar da makaman makamashi na uranium, wanda kuma wannan makamashin ana iya haɗa makaman nukiliya da shi, wanda hakan ne sa kwata-kwata Amurka ba ta son hulɗar ƙasar Iran da kuma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda hakan ne sa ƙungiyar Tarayyar Turai ita ma ta ci gaba da yin tir da kuma Allah wadai. To kuma a yanzu ƙungiyar Tarayyar Turai, wato AU, ta bayyana kan cewa tabbas za ta dawo da hulɗa cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, kuma kazalika duk wasu abubuwa za ta kau da ido a kai, za ta ci gaba da gudanar da aiki, musamman ma a ɓangaren da ya shafi bunƙasa tattalin arziki da kuma samar da ingantaccen tsaro a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar baki ɗaya. Sai dai kuma a nata ɓangaren dai ƙasar ta Faransa dai har yanzu tana ci gaban da nuna ƙara takaicinsa, domin har yanzu dai ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS, ita ma dai sun yi iya nasu bakin ƙoƙari domin ganin sun dawo da Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso kan mulki ta tafarkin dimokuraɗiyya. Amma kuma gwamnatoci a Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso sun bayyana akan cewa babu gudu babu ja da baya, ba za ma su taɓa dawo da mulkin dimokuraɗiyya a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ba, balantana ma kai ga maganar tasu ta duba yiwuwar ganin sun dawo cikin ƙungiyar tasu, wato ƙungiyar tasu ta ECOWAS, inda dai ƙasashen uku suka bayyana kan cewa sun fuskanci cewa tabbas ECOWAS ta riga ta sauka da kan shoulder, duk wata tarba da aka ɗaura ƙungiyar ECOWAS a kai ta riga ta sauka da kai, wanda hakan ne dai ya sa su ma dai duk wata hulɗarsu da duk wata alaƙa su ga ya dace da su datse hulɗarsu da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, domin sun fuskanci cewa tabbas ƙungiyar ta koma ne dai tana biye wa ƙasashen Faransa, wato dai sun riga da sun koma sun zama 'yan amshin shatan Yahudawa masu jajayen kunnuwa, kamar yadda Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani da Assimi Goita da kuma Ibrahim Traore suka zarga.